Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce duk ran da aka waye gari azzalimi zai yi zalunci, ba wanda zai kalli idonsa ya ce ka yi zalunci, ya ce cikin ƙasa ya fi alheri da bayan ƙasar. Wallahi kada Allah ya nuna mana lokacin ran da Allah zai kawo ranar da za a yi zalunci a Najeriya, Pantami ba zai ce an yi zalunci ba. Ya Allah, ka ɗauki rayuwa ta kafin lokacin. Ya Allah, duk ran da ba zan iya cewa an yi zalunci.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, na ga bidiyon da ka turo mini na Sheikh Ali Isa Pantami, wanda kake tambaya akan hadisin da ya kawo na cewa idan aka waye gari mutane suka ga azzalumi, ba su yi kama hannun suka dubi ƙwayar idonsa suka kama hannun shi akan barin zalunci ba, to lalle zama cikin ƙasa ya fi musu zama bayan ƙasa. To na saurari abun da kyau, na kuma bi abun yadda ya kamata. Sai dai abun da nake cewa, wallahu alam, hazal kalamu gairu sahih. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam la yaqulu hazal kalam. Wato wannan magana ba daidai take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗin wannan magana. Ba maganganun da ya faɗi nake magana a kansu ba. Ina magana akan hadisi kawai, wanda ya ce idan aka waye gari azzalumi na zalunci, ba a dibi ƙwayan idonsa aka hana shi zalunci ba, to lalle a cikin ƙasa ya fi bayan ƙasa. Wallahu alam, ana la a'rifu hadisan. Ban san cewa wannan hadisi ba ne. Amma da yake ka ce ka yi ta ƙoƙari ka sadu da shi ka ɗan bincika, zan gaya ma abin da ni sani. Ni abin da ni sani shine akwai hadisi guda biyu, dukan shi na Ahlus sunan ne. Hadisin farko hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, wanda Abu Dawuda da Tirmizi suka ruwaito, Imam Ahmad ma ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, hadisin Bani Isra'ila ne, yana cewa Bani Isra'ila lokacin da malamansu suka hana su, suka ƙi hannuwa, sai malaman suka koma suka zauna da su, fa'akaluhum fawakaluhum wa sharibuhum. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ane su ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw kanu ya'tadun. Allah ya la'ane su akan sun yi hani kuma sun koma tare da waɗannan masu ma'asin suna hulɗa daidai da daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ne su ga lisan Dawud da lisani Isa ibn Maryam saboda saƙon da suka yi kuma suna ta'addanci. To a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wallazi nafsi biyadihi la tatrunnahum alal haqqi atara. Na rance da wanda rayuwata take gare shi, lalle lalle sai kun tura mutane akan gaskiya, turawa. To kaga wannan hadisi ɗaya, kuma wannan hadisi da'ifi ne. Tirmidhi ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito shi, amma da'ifin hadisi ne. Shi ma babu alamun suicide a ciki. Intihariya, amaliya intihariya, kamar yadda yake cewa, domin an ce zama cikin ƙasa ya fi zama bayan ƙasa, kaga kashe kanka kenan, ka yi intihar. Intihari kuma suicide, kaga wannan haramtacce ne. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sannan hadisi na biyu wanda Abubakar Siddiq yake cewa, inna nasa yaqra'una hazihi al-aya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum.
Wannan aya ce mutane suna karanta ta, amma ba yadda suke karanta ta ba haka nan ma'anar take ba. Domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan aya, innan nasa iza ra'aw zalim falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya ummahumullah bi iqabin. Wannan ita ce ruwa Abu Dawud, a ruwayar Tirmizi bi iqabin minhu. Wato Allah ya yi kusa, wato ma'ana hadisi yana cewa hakika idan mutane suka ga azzalumi amma ba su kama hannun azzalumi daga zalunci ba ta hanyar hana shi, to hakika Allah ya yi kusa ya kama su da wata azaba daga wurin shi. Kaga bai ce labatinul ard khairun min zahiriha, labatinul ard min zahar khairun min zahariha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka, bai ce cikin ƙasa ya fi saman ƙasa ba. Shi dai ya ce Allah zai game su da azaba, kowa abun zai shafa. Kuma wannan mun san shi tun hadisin farko, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhafu al-iman. Wannan kuma categories ne na masu iko da wanda ba su da iko. Mai iko yayi da ƙarfinsa, wanda bai da iko yayi da baki, wanda kuma ko da bakin bai iya sai ya kyamar wannan. Shine adhaful iman. To wannan hadisan su ne ni sani a cikin wannan mas'ala. Amma cewa lalle cikin ƙasa ya fi bayan ƙasa, ni ban san wannan hadisi ba, kuma ana la azunnahu hadisan. Amma tun da dai yanzu shi malamin yana nan da ransa da rayuwarsa, kuma ai yana wa'azi a Masjidin Nur a Abuja, ya kamata duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tambaye shi, shi yake da mas'uliyar baka wurin da ya ga wannan hadisi. Amma dai mu abin da muka sani kenan. Hadisan guda biyu, ɗaya hadisi ne mai rauni, sannan shi ingantaccen shi kuma bai ce labatinul ard khairun min zahriha ko zahiriha ba. A shiga ƙasa ya fi, domin wannan yana koyar da ai amaliya intihariya, suicide, ya sa mutane su yi ta kashe kansu. To kashe kai kuma haramun ne, mutum ya kashe kanshi bai da kyau ga shari'a musulunci. Akwai hadisin badarani abdi bi nafsihi, bawa ciwo ya same shi kawai sai ce bari ya kashe kanshi ya huta. Allah ya ce na haramta mai aljanna. Haka wanda ya kashe kansa Allah ya haramta mai aljanna. In ka ce bayan ƙasa, wato ka mutu ko ta yaya kenan, ko a kashe ko a kashe kanka. So wannan ban san shi ba kwata-kwata. Wannan su ne abin da na sani. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.